Noma na ƙasar CDC ya sanar da cewar ma'aikata guda biyar ne suka mutu a wani harin da aka kai musu kan babbar motarsu a kudu maso yammacin ƙasar, yankin masu magana da harshen tunanin Ingilishi wanda ke fama da ƙazamin tashin hankali tsakanin sojojin Yawunde da 'yan tawaye. Ga Zakari Sadu ɗauke da ci gaban labarin.
People are crying uncontrollably. People are crying uncontrollably.
Da yammacin ranar Juma'a ne wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka kai hari kan wata babbar mota ɗauke da ma'aikata daga kamfanin masana'antar noma ta Kamaru, wato CDC, wadda ita ce ma'aikata ta biyu mafi girma a ƙasar, wadda ta ƙware a fannin gonaki da sarrafa roba, ayaba da dabino. An kai hari ne a garin Bondoni da ke yankin kudu maso yamma, mai nisan kilomita 30 daga arewa maso yammacin Duwala, cibiyar kasuwancin tattalin arzikin ƙasar Kamaru. 'Yan aware da ke fafutukar samar da ƙasa mai cin gashin kanta da ake kira Ambazoniya a yankin Renon Ingilishi ƙasar Kamaru sun sanya dokar hana fita na tsawon kwanaki 2 gabanin bikin ranar matasa ta ƙasa da aka gudanar ranar Asabar 11 ga watan Fabrairu a faɗin ƙasar. Kofo Daniel, mataimakin shugaban 'yan aware ta ƙungiyar Defense Force kuma mai magana da yahun gwamnatin Ambazonia daga ƙasar waje, ya shaida wa Hausa Bakwai cewa ba su yarda da gwamnatin Kamaru ta yi amfani da arzikin ƙarƙashin ƙasar su ba.
So today, the message is clear. Cameroon will not
Daga yau Kamaru ba za ta ci gaba da amfani da albarkatun ƙasar Ambazoniya ba da al'ummar mu ba su ci gajiyar dukiyar da suke da shi ba, kuma wannan zai baiwa al'ummar yankin damar noma abinci domin samun rayuwa mafi inganci. Za mu yi ƙoƙarin kare hakkinmu da 'yancinmu.
And free ourselves by exercising our right of self-determination.
An fara dai bikin matasa a shekarar 1966 a Kamaru bayan faruwar wasu muhimman abubuwa da suka shafi tarihin ƙasar. A ranar 11 ga watan Fabrairun shekarar 1961 aka haɗe yankunan ƙasar masu magana da harshen Faransanci da masu magana da harshen Ingilishi, kuma ƙasar ta ɗauki harsunan na Faransanci da Ingilishi a matsayin harsuna da ke amfani da su a hukumance bayan zaɓen raba gardama. Kofo Daniel, mai magana da yahun 'yan awarin, ya ƙara da cewa:
I want to announce to you a huge unprecedented
Ina sanar da ku wannan harin da aka kai wa kamfanin CDC da ke Ciko ya zo ne daidai da ranar 11 ga watan Fabrairu, 11 ga watan Fabrairu da ya rana ce da ya Ambazoniya suka zaɓi haɗewa da Jamhuriyar Kamaru da kowa yake da 'yancinsa. Sai dai daga baya Kamaru ba ta mutunta yarjejeniyar matakin da aka sanya kafin zaɓen raba gadama ba. Wani ne ba su damar mamayar 'yan Ambazoniya da yi musu mulkin mallaka.
To annex and then recolonize Ambazonia.
Duk da cewa a watan Fabrairun da ya gabata dai gwamnatin ƙasar ta ce bata ba wata ƙasa damar gudanar da tattaunawa da 'yan aware don taimaka wajen kawo ƙarshen rikicin ba, duk da cewar ƙasar Kanada ta amshi buƙatar yin aiki da tsarin zaman lafiya. Gwamnatin Kamaru ta rungumi kuma ta yi murna da matakin Amurka da ta tuhumi wasu jagororin 'yan aware waɗanda Kamaru ke zargi da taimakawa wajen tada zaune tsaye, kuma suna buƙatar da a tasa ƙeyarsu zuwa ƙasarsu ta asali, wato Kamaru. A watan Disamban bara ne manajan kamfanin Franklin Gonenji ya buƙaci ma'aikatan su koma gonaki da suke aiki a yankin kudu maso yamma mai fama da rikici, kuma a shekarar 2018 'yan tawayen suka umarci ma'aikatan da su bar gonakin tare da gargaɗin cewa za a kai wa waɗanda suka yarda hari. Hakan ya sa ƙungiyoyin da suke ɗauke da makaman suka datse yatsun ma'aikata da dama da ake zargi da haɗa kai da gwamnati tare da ƙona ɗaruruwan gidaje da makarantu da kuma masana'antu. Rikicin da ya kawo yanzu babu alamar nan gaba kaɗan zai ƙare, kuma ya ce rayukan mutane aƙalla 6,000, inda kuma kimanin miliyan 1 suka tsere wa muhallinsu, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a wani rahoton ta watan Disambar shekarar 2022.